Bismillahirrahmanirrahim. Shaiɗaniyar Suruka. Babi na 25. Zan iya cutar da matarsa wadda na ɗauke ta kamar ni na haife ta. Ita da Ikram ba su da bambanci a wajena. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya Jabbaru, ka ɗauki rayuwata da gaggawa na mutu na bar wa Yusuf matarsa da matarsa duniyar ko sa huta da ganin annobar uwa. Tunda ita ya san halinta ni ce bai san halina ba. Zan iya aikata duk abin da aka faɗa masa wanda ya saka kokwanto cikin halayyar uwarsa. Wayyo zuciyata zafi. Ta faɗa cikin kuka tana wata irin shashsheka kamar za ta shiɗe. Ta tafi lu za ta zube ƙasa daga kan kujerar. Yusuf sai ya ji hankalinsa ya tashi da jin kalaman uwar tasa. Ya mai da damuwarsa gefe ya taro ta yana jijjiga ta yana kiranta. Momi, don girman Allah ki yi haƙuri, abin bai kai haka ba. Ki yafe min, ni ban ce na fi yarda da ita ba a kanki, tambayar ki kawai ne, ki yi haƙuri. Na bar maganar, ba zan faɗa ba bare zuciyarki ta buga kamar yadda kika ce. Ki yi haƙuri Momi, amshi ruwa ki sha, bari kukan. Ya faɗa yana ba ta sauran ruwan da ya sha ya ba ta. Ta buge robar ruwar cikin kuka ta ce, ka sake ni ka rabu da ni tunda har baka san halina ba. Kake tunanin zan iya cutar da abin da kake so. Ba wannan tashin hankalin da baƙin ciki ba gwara na mutu na bar ku ba. Baki ya rufe mata cikin damuwa ya ce, bari faɗin haka Momi, don Allah. Ki yi haƙuri ki daina kuka. A kaina, ko baki san masifa ba ne. Ki yafe min ki bar saka damuwa a ranki. Kin ga idan Ikram na ganin ki haka da matsala, don Allah ki bar min kuka. Murja ta ce, ya zan yi, matarka ta liƙa min sharrin da ban san meye ba. Yayana ya goyi bayanta, kai ma kana son goyon bayanta. Na roƙi a gaya min abin da na yi na ba da haƙuri an ƙi faɗa min. Sai jifa na ake da baƙaƙen maganganu, shin na san gaibu ne? Yusuf na ce, ni dai ki yafe min kukan da kike yi a kaina, a bar maganar ta wuce. Ubangiji ya bayyana gaskiyar al'amarin. Idan sharrin ta maki Allah baya barci, yana ji yana gani yana kuma tare da kowa. Murja ta ce, Allah ya saka min. Yarinyar nan ba na ƙaunar ta a yau kuma ba na son ka zauna da ita. Tunda ba ta gaji arziki ba, wallahi na yi nadamar hana ka ka sake ta ranar a asibiti. Yusuf ya yi ƙoƙarin ɓoye damuwarsa ya ce, yi haƙuri Momi, ya isa haka. Ya faɗa yana rungume ta yana buga bayanta. Ya lumshe idanuwansa yana kiran sunan Allah a cikin zuciyarsa. Jikinta ta janye ta ce, ka je ka yi wanka ka leƙa wajen dukiyarka. Allah ya maka albarka. Har abada ba zan maka kuka ba saboda na san hawayen uwa a kan ɗanta. Ina kukan ƙiyayyar da matarka take nuna mani a kan abin da ban sani ba. Ajiyar zuciya ya sauke ya miƙe yana kallon ta a sanyaye ya furta, Momi, za ki fita ne? Kai ta ɗaga ta ce, eh, zan je na ga Maryamu. Daga can na biya na ɗauko Ikram, zan tambayo kitso ma. Hannayensa ya zuba cikin aljihunsa. Ya ce, da direba za ku ko na kai ki? Kai ta girgiza ta ce, zan bi direba. Aljihunsa ya zaro bandar ɗin 500-500 wanda su Sa'ada suka ƙi amsa ya ba ta 20,000 a ciki. Ya ce, ki ma Umman tsaraba sai kun dawo. Bari na je na kwanta kaɗan. Da hannu biyu ta amsa ta ce, Allah ya maka albarka. Da amin ya amsa ya nufi ƙofar falon ya wuce. Yana fita ta nufi bedroom tana ƙyalƙyalewa da dariya tana faɗin, Sa'ada za ki ci uwarki da ni kike magana wallahi. Na haifi abin da cikina ki ce sai kin raba mu, ko kin saka masa tsanata da zargina. Sai da ta gama sambatunta ta fito ta ƙwalla wa Lawisa kira. Ta fito jiki na rawa. Yauwa mu je. Lawisa ta ce, to Anty Hajiya mu je. A compound ɗin gidan Murja ta shiga waige-waige ba ta ga alamar Yusuf ba. Motocinsa uku ne banda tata da ta Sa'ada, sai ta ga motocinsa sai biyu. Alamar ya sake fita bai kwanta ba. Cikin girmamawa direban da Yusuf ya kawo mata ya buɗe mata baya ta shiga ita da Lawisa. Ya rufe ya ja motar ya nufi gate yana tambayar Hajiya ina muka nufa. Murja ta ce, Harawa za ka kai mu. Direba ya amsa cikin girmamawa yana wa mai gadi hon ya buɗe masa gate ya fice. Don magariba jirgin su Sa'ada ya dira Agadez. Sharif da Sidi Agali suka zo tarbar su. Mubarak baya nan ya je Arlit wajen wani taro. Sa'ada tun da ta sauko take jin wata irin nutsuwa na shigarta. Sai walwala take. Suna fitowa ta kama raba idanu tana neman inda za ta ga babanta da yayunta. Sharif ya hango su da uwayen akwatuna niƙi-niƙi. Ya dunguri Sidi Agali da harshen Buzanci ya ce, ga su Anna can, kalli neman wanda suka zo ɗaukar su suke. Sidi Agali ya sauke idanuwansa a kan Sa'ada ya ce, inna lillahi, me zan gani? Wani irin ciwo ne Sa'ada ta yi ta rame haka Sharif? Ido huɗu suka yi da ita lokacin da ta waigo tana dube-dube. Ihu ta kwarara a guje ta nufi wajensu tana murna. Anna na kiranta ba ta ko waigo ba. Ta kwasa a guje har wajen 'yan uwanta.
Suna shigowa unguwar Arawa, Lawisa mai aiki ta dinga kwatanta wa direba gidan su Zinatu har ya iso ƙofar gidan. Ya yi fakin ya fito ya buɗe mata ƙofa. Murja ta fito, Lawisa na bin bayanta. Kallonsa ta yi ta ce, "Ka jira mu cikin mota, yanzu za mu fito." Cikin girmamawa ya amsa da to, ya koma mota ya zauna. Murja ta kalli ta ce, "Lawisa, mu je." Gaba Lawisa ta shiga, Murja na biye da ita a baya. Sai addu'a take Allah ya sa ta yi gamdakatar da wata 'yar shila 'yar hannu. Tun kafin su shiga asalin gidan suke jin hayaniya na tashi. Lawisa bakinta ɗauke da sallama suka shiga gidan. Da mahaifiyar Zinatu suka ci karo tana ɗiban ruwa a famfo. Sallamar ta amsa tana washe baki ganin Lawisa da hamshaƙiyar Hajiya. "Marhaba, sannunku Lawisa, kwana da yawa, ɗan kitson ma kin daina zuwa. Don Allah a dinga zumunci Zinatu, wannan aikin baya barin ta fita. Idan kin ga ta fita biki ne. Kin ji su can ta tara dabar wasu kam sai gobe ma layinsu zai zo. Amma suna nan. Hajiya marhabin, barka da zuwa, ina yini?" Murja ta saki fuska ta amsa tana kallon Saude sama da ƙasa. Lawisa ta ce, "Wallahi anty abubuwa ne suka yi yawa, kin san wannan ita ce Hajiyar da nake wa aiki. Mun zo tambayar kitso ne." Saude ta ce, "La, da kiran Zinatun kika yi ai za ta je ta mata. Babba babba ne. Bismillah, to ku isa tana ciki tana fama." Ta shiga gaba su Murja na biye da ita. Budurwa ce matashiya fara kyakkyawar Bafulatana wayayyiya. Ma'abociyar fara'a da wasa da dariya, tana da idanu masu haske manya. Bakinta ɗan ƙarami pink, tana da gashi ba laifi, akwai gashin gira da na ido. Za ta kai shekaru 24, tana da ƙira ba laifi haka, tsaka-tsakiya ce. Ba ta da ƙiba sosai, ba ta da rama. Sanye take da riga da siket na atamfa purple mai ratsin fari, kanta ba ɗankwali, ta sha ƙananan kitso masha Allah. 'Yan mata ne matasa su bakwai, ta biyar ɗin ce take wa kitso. Ƙanwarta Nana na yi wa ta huɗun ƙunshi, ta uku da ta biyu ba su da kitson, sun zo tambaya ne. Ta farko mai suna Saratu an gama mata kitso da ƙunshin, matar aure ce, ta yi adon tarbar mijinta ne. Sai 'yan matan biyu cikon na bakwai, su kuwa ƙawayen Zinatu ne. Biki gare su nan da kwana 3, gobe za ta musu kitso, tun safe suke nan sun kawo mata yini. Salma da Rahina. Kaf Gombe su ne aminanta, yanzu sun zama kamar 'yan uwanta. Hajiya Murja tun da suka sako kai wajen ta buɗe idanuwanta a kan zuƙa-zuƙan 'yan matan bakwai, farare biyu baƙaƙe, tana kallon haɗuwarsu, sai dai ba wacce ta tafi da imaninta kamar Zinatun. Sabida kayan jikinta sun matse ta, sun fito da asalin kyanta da surarta. Farar fatarta a waje. Idanuwanta ta maida a kan Saratu duk da tana sanye da hijabi, amma kallo ɗaya za ka mata ka san ta haɗu. Kanta ta ɗauke daga kan Saratu, kallo ɗaya ta mata ta gane matar aure ce. Saude ta yi sallama tana faɗin, "'Yan mata ana ta shan kitso, sannunku." Duk suka amsa suna gaishe ta. Zinatu idanuwanta suka sauka a kan Lawisa ta ce, "Oyoyo Anty Lawisa, kwana dubu. Tare da baƙuwa ma kike, ina yini Momi?" Zinatu ta faɗa tana kallon Murja da murya mai daɗi. Murja ta ji wani irin abu a cikin dukkan ilahirin jikinta. Take jaraba ta fara motsi. Ajiyar zuciya ta sauke a ɓoye a cikin zuciyarta ta furta, "Tsarki ya tabbata ga Ubangijin halitta. Nan kaɗan Baby ta fi wannan kyakkyawar yarinya a komai." Sai ta yi saurin waskewa ta amsa gaisuwar ta ce, "'Yan mata kuna lafiya?" Duk suka amsa da lafiya lau Momi, ya gida? Bata wani amsa ba ta ce, "Allah Ubangiji ya kare ku 'yan mata." Duk suka amsa da amin. Lawisa ta ce, "Zinatu, Anty Hajiya kitso take so, gobe za ki zo don Allah gida ki mata. Ke da Nana, har da ƙunshi take so." Murja ta yi saurin cewa, "A'a Lawisa, ni ma sai na zo, babu laifi, ba sai ta je ba." Saude ta ce, "Haba Hajiya, no, ke da nake uwarta ai zan je na maki da ni ce a matsayinta. Lawisa za ta je su mata goben insha Allah." Murja ta ce, "Masha Allah, na gode da karamci. Zinatu kin iya kitso, Allah ya tsare, wannan ƙunshin ya yi kyau, ya na ga kuna ɗan kama da mai yin ƙunshin Zinatu?" Zinatu ta kalli Murja tana dariya ta ce, "Kai Momi, yau ɗaya har kin burge ni. Ba ki da jiji da kai irin na masu kuɗi, ai ƙanwata ce. Insha Allah goben zan yi safiya na je na miki." Salma ƙawarta ta ce, "Ki ce mu sai yamma ko?" Murja ta ce, "Ku je can mana sai ta maki a can." Salma ta kalli Murja ta ce, "A'a Momi, na gode, akwai inda zan je, kafin na dawo ta gama miki." Murja ta ce, "Ok, na gode Zinatu, za mu tafi. Ƙarfe nawa direba zai zo ɗaukar ki? A bar ma ƙunshin kitson ya wadatar." Zinatu ta ce, "Ok, ya zo ƙarfe 9." Kai Murja ta jinjina ta ce, "Na gode." Ta juya Lawisa na biye da ita. Saratu ta cikin 'yan matan wadda take matar aure ta miƙe tana faɗin, "To Zinatu, haɗuwa ta biyu, ni kam na fece, na gode. Ga shi," ta faɗa tana ɗago kuɗi ta miƙa wa Zinatu da Nana.
Zinatu ta ce, mun gode Anty Saratu, Allah ya ƙara buɗi ya bar ki da oganki. Murmushi Saratu ta yi ta amsa da amin ta bi bayan su Murja. Saude har ƙofar gida ta rako su, Murja ta mata alkhairi tana ta godiya. Murja na shiga mota Saratu ta fito. Ido huɗu suka yi, Saratu ta sakar mata murmushi ta mata maganar gira.
Tana kaɗa mata harshe. Ta buɗe motar ta ta shige ta zauna tana satar kallon Murja. Murja ta kau da kanta tana gintse fuskarta. A zuciyarta ta ce, wow, 'yar hannu. Cikin taka tsantsan kar Lawisa ta ankare. Fefa ta ciro da biro a jakarta ta rubuta lambarta ta kalli Saratu ta kau da kanta. Ta saki fefa ɗin ta gilas ya faɗi ƙasa. Kallon Ado direba ta ce, mu je gidan Mairamu. Suna barin wajen Saratu ta buɗe motar ta ta fito ta ɗauki fefa ɗin da Murja ta jefo mata. Ta shige motar ta ta ja ta tafi tana murmushi. Sa'ada tana isa wajen su Sharif ta ɗale jikinsa tana dariya. Sharif ya rungume ta yana faɗin, ‘'yar ƙanwata sannu da zuwa, ya shagwaɓar. Ya ƙarfin jikin naki? Auta kin rame da yawa wallahi. Anna sannunku da zuwa. Anna ta amsa tana murmushi. Sidi Agali ya ce, Auta ni ba za ki kula ni ba? Sannu ya jikin, Allah ya ƙara afuwa. Mai ya same ki haka wai? Anna, Anti Salha sannu da zuwa. Sa'ada ta kalli Sidi yana sanye da wata farar shadda ƙaramin ɗinki na zamani. Ya yi bala'in kyau, ya yi rawani da baƙin rawani. Janye jikinta daga na Sharif tai tana kallon Sidin ta ce, Sidi ɗan uwa rabin jiki, kana nan ashe baka leƙa Algeria ba. Ya Sharif, ina Papa na da Yaya Mubarak? Nusaiba shine bata zo tarbata ba, ko mijinta ya hana ta. Sidi ya harare ta da harshen Buzanci ya ce, mutuwa ne na dawo 'yan rainin hankali. Dariya tai tana kallon sa ta ce, Allah ya sa ka huta. Hannunta Sharif ya kama yana kallon su Anna ya ce, Momi, mu je mota, ma yi firan a gida. Anna ta ce, bar ta ta yi surutunta tunda Allah ya kawo sauƙi. Baya suka shiga Sidi na driving Sharif gefe haka suka bar airport ɗin. Ko da suka iso gida an gama sallar magariba. Ƙerarren gidansu mai kyau an yi farin fenti da ruwan toka sai ƙyalli gidan yake. Yana zagaye da flowers masu kyau. Sidi Agali ya tsaya bakin gate yana hon cikin ƙwarewa ya danna hancin motar cikin gidan. Sa'ada cikin kufula ta buɗe motar ta fice bata ce masa komai ba. Anna ta ce, Sidi ba na son ɗaukar magana. Baka ga ƙanwarka ba ta da lafiya ba? Salha ta yi dariya. Sharif ya ce, ka ga yanzu ba da ba ne tana da igiyar aure a kanta. Ka san me za ka faɗa. Ƙanwar ce ba mai raba ku amma ka tauna magana. An ce ma ba ta da lafiya ne ba wai auren ba ne bai anshe ta ba. Sidi ya turo baki ya ce, Anty Salha kin ga ba mai goyon bayana ko? Dariya ta yi ta ce, ka same ni gidana zuwa gobe za mu yi magana. Yanzu na gaji salloli zan rama. Na kira sa ya zo ya ɗauke ni idan kuma za ka kai ni shi kenan. Sidi ya ce zan kai ki. Falon Sa'ada ta faɗo da sallama tana kiran fafanta. Ma'azara ƙanwar Sidi wacce aka ba Anna ta riƙe tun bayan auren Sa'ada, sabida ba kowa gabanta sai Sharif. Ma'azara ta runguma Sa'ada tana murna ta ce, Oyoyo Anty Sa'ada sannunku da zuwa ya jikin naki. Sa'ada ta rungume ta tana murmushi ta ce, iye masha Allah ƙanwata ta fara zama 'yan mata. Ina Fafa na? Ma'azara ta ce Fafa baya gari tare suke da Yaya Mubarak sun je Arlit. Su Anna suka shigo da sallama. Ma'azara ta tarbe su tana murna. Sidi ya ce, kar ki kayar mana da uwa. Dariya ta Sa'ada ta ce, dan Yaya Mubarak baya gari shine ko Anty Laila ta zo tarbar mu na ga yarana? Salha ta harare ta ta ce kawai mijinta baya gari sai ta fito. Ki je ki ga yaran naki. Baki ta zumburo ta shige bedroom ɗinta wanda yake gyara tsaf kamar tana gidan. Ta ɗauki remote ta kunna AC. Saman ƙatuwar katifar ta irin kamar gadon nan ta faɗa tana lumshe idanuwanta tare da sauke ajiyar zuciya. Tana shafa mararta ta ɗan tauna lips ɗinta a hankali ta furta, Mijina na yi kewarka. Zan yi nisa da kai ne na har abadan abadan ba don ba na son ka ba, sai don tseratar da kaina daga kaidin mahaifiyarka da gujewa haɗa zuri'a da jinin mahaifiyarka, sabida kar ya shafi abin da zan haifa. Har abada zan ci gaba da son ka. Na ɓoye sa ne don ka yarda na daina son ka, amma ba zan iya daina son ka ba. Ni yanzu na ƙare da soyayya ko aure sabida kai kaɗai ne nake so Yusuf. Allah ya baka haƙurin rashina, ya baka haƙurin ganin mugun abin da makirar uwarka take aikatawa. Ta faɗa tana silalo hawaye akan kyakkyawar fuskarta. Muryar Anna ta ji tana kiranta ta yi saurin miƙewa ta shige bathroom ɗinta kafin ta shigo. A hanya suka tsaya Murja ta ma Maryamu siyayya. A can gidan Umma Maryamu su Murja suka yi sallar magariba. Suka ci abinci suka taɓa hira kafin su wuce gidan Mahmud. Cikin sa'a sun iske Mahmud a gida. Ya fito daga masallaci sallar isha'i.
Cikin girmamawa suka gaisa da matansa har shi. Ikram gefe zaune kusa da Fadila. Murja ta kalle ta ta ce, "To masu saurare, bari mu dakata a nan.